Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 8. Tana maganar ne cike da tsantsar masifa. Abba ko shi ma masifar ce take cinsa. Bai san sanda ya gansa tsakiyar ɗakin ba. Daga hannu ya sharara wa Ashraf mari. Kowa da ke wajen sai da ya zaro ido. Har anti da ke shigowa karon farko da Abba ya taɓa marin Ashraf. Don kaf cikin 'ya'yan shi shine star ɗinsa. Kafin ya yi wani yunƙuri ya ƙara sharare sa da mari. Cikin tsananin ɓacin rai ya shaƙo sa ya ce, don ubanka me na ce maka game da ganinka da yarinyar nan? Ban raba ku ba, wato ka nuna ban isa da kai ba. To ka ji na rantse wallahi wallahi na kusa tsine maka akan baka rabu da Nasrin ba. Gwara ka bi duniya da daina ganin ka, stupid. Kafin ya juya wurin Nasrin ya daka mata tsawa ya ce, ke kuma tunda baki jin magana na san meye maganin ki. Mama ce ta ce, haba Alhaji, kuma sai ka mare su a gaban ƙasƙantacciyar yarinyar nan fi sabilillahi, duk da na san ciwon da kake ji don ina ji na fi ka jin haka. Amma ai kai ka ja, ka kore su mana da su asirce mana ɗa. 'Yan aiki ga su nan birjik a gari. Tsawar da ya daka mata ce ta sanya ta haɗiye sauran maganganunta. Hanya ya nuna mata ya ce, fita daga nan stupid. Ba shiri duk suka saɓe. Har anti da bata ƙaraso ba daman Ashraf ko cikin tsananin ɓacin rai ya ce, Abba ni ka mara don kawai ina son Nasrin? Abba mai yasa ba za ku min adalci ba ku taya ni son abin da nake so? Wallahi Abba ina son Nasrin. Me ya aibinta don na so ta? Tsawa Abba ya daka masa ya ce, get out my friend, ya faɗa yana rumtsa ido. Cikin tsananin ɓacin rai Ashraf ya fita har baya ganin gabansa. Sai da ya ga fitarsa kafin ya koma wajen Nasrin. Yana riƙo gashinta da ta yi fakin ta baya ya ce, me yasa kike son azabtar da ni da soyayyarki Nasrin? Kin san irin zafin raɗaɗin da nake ji idan na ganki da wani namiji kuwa? Wallahi ji nake kamar na kashe kaina saboda tsananin kishinki da nake. Dalilin da yasa na killace ki a gida ko ma'aikatan gidana maza ba na son suna ganin ki. Ina son na gina miki rayuwa mai inganci, amma kin tsaya kina sakarci. Me za ki yi da wani Ashraf ga uban shi mai dukiyar gidan gaba ɗaya? Nasrin ina son ki kuma sai na aure ki dole. Wallahi ban ga mahaluƙin da ya isa ya hana ni auren ki ba a halin yanzu. Ban ƙi kowa ya san irin soyayyar da nake miki ba, don wata ran gawata za a tarar son ki da kishin ki na iya hallaka ni. Kukanta ta ƙara wa ƙara ta ce, ni wallahi Abba ba na son ka ba zan aure ka ba. Ni kallon uba nake maka. Idanuwansa har sun sauya tsabar ɓacin rai ya ce, tamkar dirar dirama haka na ji kalmar ba na son ka daga bakinki. Ni kuma ina son ki, kuma dole na aure ki. Na saka ranar aurenmu sati 2 masu zuwa. Zan ga uban da ya isa ya hana, kuma ki sake bari na ganki da Ashraf ki ga abin da zai faru. Fu ya fita. Tana ganin fitarsa ta miƙe tana kuka ta yi wajen anti da ke zaune a falo ta yi jigum ta bi ta da wani irin kallo. Da gudu ta faɗa ɗakin da mamanta take. Har ta fara bacci ta haye ta tana sakar mata kukan da bata ƙarasa sakinsa ba. Hankali tashi mama ta ce, subhanallahi Nasrin lafiya, mai ya faru? Tana shashsheka ta ce, mama don Allah mu bar gidan nan. Tana bin ta da wani irin kallo ta ce, kamar ya mu bar gidan nan Nasrin? Gidan da suka tallafe mu suka inganta miki rayuwa? Gidan da suka mana abin da danginmu suka gagara yi mana zaki ce mu bari? Mu je ina to tukunna ma a wane dalili? Tana kuka ta ce, mama Allah yana sane da mu shi zai ci gaba da tallafa mana. Ni dai wallahi mu bar gidan nan. A wane dalili? Tana shashsheka ta ce, mama wai Abba ne ya ce yana so na zai aure ni. Kuma wallahi mama daman duk dare sai ya je yana cewa yana so na. Ni dai wallahi mu bar masa gidansu. Tana fiddo ido waje ta ce, so fa Nasrin, kin san abin da yake cewa kuwa? Alhajin ne zai ce yana son ki bayan matsayin 'ya yake ɗaukar ki? Ba na son ƙarya Nasrin. Idan kina so mu bar gida kuma sai ki masa sharri? Tana kuka ta ce, Allah mama ban masa sharri ba. Sannan ma duka sun raba mu da Ashraf ni dai mu tafi kawai. Tana hararta ta ce, yanzu na ji batu. Wato sun raba ki da ɗansu shine zaki masa sharri ko Nasrin? Yaushe kika iya sharri haka ban sani ba eh? To wallahi tun wuri ki buɗe kunnenki da kyau ki ji. Babu inda za mu daga nan gidan ba mu da wajen zuwa. Tana kuka ta ce, wallahi mama ba sharri nake masa ba. Duk yacce ta so ta yi wa mama bayani ƙi ta yi. Ta ce sharri ne za ta musu. Tare suka kwana sai da ta yi barci tukun mama ta yi tagumi tana nazarin maganganun Nasrin. Tabbas in dai hakan ta faru akwai babbar matsala. Sai kuma wata zuciyar ta ce, haba ƙarya ne. Ta ya Alhaji zai so Nasrin bayan matsayin ɗiya ya ɗauke ta? Ko ita Alhaji ya ce yana so bare Nasrin 'yar cikinsa?
Washegari Nasirin ta fito da shirinta na tafiya makaranta. Abba ya fito rai haɗe ya ce, "Koma ciki, ba inda za ki." Tana nare-nare da fuska ta ce, "Abba, makaranta ce fa za ni." "Na fi ki sanin hakan, kin gama makarantar WAEC da NECO ma zan sa a zana miki." Da gudu ta koma, tana zuwa ta faɗa cikin Mama tana sakin kuka ta ce, "Mama, Abba ya ce ya cire ni a makarantar. Mama, don Allah ki mishi magana ya haƙuri ya maida ni. Wallahi ina son karatun sosai. Sai da aski ya zo gaban goshi komai zai jagule min." Gaban Mama na faɗuwa ta nanata "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a fili. Bata nuna wa Nasirin ɗin damuwarta ba, sai lallashinta ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, zai haƙura, bar kukan 'yar lelena." Haka Mama ta yi ta lallashinta. Wajen ƙarfe 1 Nasirin ta fito compound ta yi tagumi, don Mama tana ciki tana aiki. Anty da ta fito har ta yi gaba sai kuma ta dawo ta ce, "Lafiya ba ki je makarantar ba?" Tana ji kamar ta fasa kuka ta ce, "Abba ne ya ce ya cire ni." To fa wata sabuwa. Allah ya kyauta kawai ta faɗa tana yin gaba abinta. Nasirin da kallo ta bi ta, ba za ta ce za ta ba su haƙuri. Wannan wace irin rayuwa ce? Tana nan zaune har Ashraf ya dawo daga ofis. Nan ya same ta kamar yadda ta faɗa wa Anty haka ta faɗa masa. Tana hawaye ta ce, "Don Allah ka ba su haƙuri ya maida ni." Shiru Ashraf yayi yana nazarin abin kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kar ki damu wife, ki daina kuka, dole za ki koma makaranta. Duka wata nawa ya rage ki kammala zai ce ya cire ki?" Lallashinta ya dinga yi har ya samu ta yi shiru. Tana jin daɗi a ranta. Misalin 10n dare Ashraf ya samu Abba gaba ɗaya suna falo da maganar komawar Sabrin makaranta. Haɗa fuska sosai Abba ya ce, "Na cire ta ɗin ko da can kai ka sanya na sanya ta. Tukunna ma wai ban raba ka da ita ba. Ta ina ka san na cire ta iye? So kake mu yi mugun saɓawa da kai a gidan nan. Wallahi zan iya yi maka komai akan baka rabu da yarinyar nan ba. Ina gab da korarka a gidan nan." Ya ƙarasa faɗa yana nuna sa da yatsa. Cikin ɓacin rai Hajiya Lami ta ce, "Wai kai Alhaji sai ka dinga wani zazzaƙewa da tada jijiyoyin wuya. Akan shegiyar yarinyar za ka kori ɗanka? Meye na wani haihaƙewa, ko aurenta za ka yi wai mu san da wata a ƙasa?" "Eh, aurenta zan yi, son ta nake. Ko cikin ku akwai uban da ya isa ya hana?" Kowa da ke wajen sai da ya girgiza da jin maganar da ta fito daga bakin Abba. Ashraf na miƙewa ya ce, "Abba, don Allah ka daina mana irin wannan wasan, bai kamata ba." "Ba wasa nake ba, da gaske nake, Nasirin aurenta zan yi sati 2 masu zuwa. Don haka kuma fara shirin tarbar sabuwar amarya. Ko haram ne don na aure ta iye? Kuka yi min wani jugum-jugum." Ashraf da yake jin zuciyarsa kamar za ta bar gangar jikinsa, bai san lokacin da ya juya ba ya fita, har baya ganin gabansa. Wata uwar ashar Hajiya Lami ta lafta ta ce, "Lallai Alhaji, wato yanzu na gano kan zaren. Kana nufin wannan tsinanniyar yarinyar za ka haɗa matsayina da nata? Idan ka isa Allah ya tsine min. Wallahi baka isa ka auri yarinyar nan ba. Na yarda ka auri mata sama da 100 amma ban da yarinyar nan. Wallahi kai ko kunya baka ji ba? Gaban 'ya'yanka da kowa ka furta kalmar nan. Ka rasa ma wacce za ka so sai budurwar ɗanka. Tir wallahi, kuma sai na yi wa yarinyar nan lilis wallahi. Sai sun bar gidan nan tunda ba na ubansu ba ne. Ke da yake gidan ubanki ne. Lami, ki daki yarinyar nan, ki daki igiyar aurenki. Wallahi kika sake wani abu ya same ta akan ki zai ƙare." Faɗa Lami da Abba suka yi sosai wanda anti ko ke da baki nan duk da maganar ta soke ta amma a zuciyarta ta bar abin. Daman ta jima da ganewa Alhaji kan shi yake mafada. Yaron ka ba wanda bai ji baƙin cikin wai babansu zai auri Nasirin, har Suru da suke shiri sai da ta ji Nasirin ɗin ta fita a ranta. Washe gari ƙarfe 7 ba ta yi ba su Nasirin suka ji bugawar ƙyauren ɗakin su da ƙarfin gaske. Ba shiri suka miƙe, kafin su yi wata wata an banko ƙofar. Gaba ɗaya 'yan matan gidan ne tare da Lami a gaba. Idan aka cire yaran anti dukansu kan Nasirin suka yi suka rufe ta da duka. Mama kuka ta fasa tana riƙe su ta ce, "Mai 'yata ta yi muku da za ku hallaka min ita? Me muka yi muku?" Mama Lami na huci ta ce, "Baƙaƙen munafukai. Wato daman a munafurce kuke zaune da mu. Amma ai laifinmu ne, daman an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Wato an samu waje har kike shirin aura wa mijina shegiyar 'yarki. Mun muku rana ku mana dare ko? To bari ki ji. Na rantse da Allah auren 'yarki da Alhaji tamkar ranar mutuwar 'yarki ne. Tun wuri ki tanadi likkafani da tabarmar kaba, dan na fi ƙarfin na yi kishi da banzar yarinyar nan taki mai ido irin na mujiya." Gaba ɗaya kan mama ya ƙulle, kuka take tana ture su su bar dakar mata 'ya. Kafin ta kalli Mama Lami ta ce, "Don girman Allah da darajar fiyayyen halitta ki musu magana kar su halaka min 'ya. Na yarda ko me kike so za mu yi amma kar ku illata min 'ya."
Wani shu'umin murmushi Mama Lami ta yi ta ce, "Ku dakata." Sai da suka ƙara jibgarta suka ƙyale ta. Da gudu mamanta ta rungumo ta, dukansu kuka suke. Ba ƙaramar jigatuwa Nasirin ta yi ba, tunda take ba a taɓa dukanta haka ba. Jikin mamanta ta shige tana shashsheka. Idan kina son ci gaban rayuwar 'yarki to ya zama dole yau yau ɗin nan ku bar gidan nan. Ku yi nesa da mu, ku tattara ku koma inda kuka fito. Idan kuka yi haka kun taimaki kanku, kun rufa wa kanku asiri. Idan ba haka ba wallahi kin ji na rantse sai na zama ajalin 'yarki. Hankali tashe mama ta ce, za mu bar gidan nan kamar yadda kika faɗa. Nasirin ta fiye mun komai da kowa duniyar nan, amma ina son ki sani arziki da rashin sa duk na Allah ne, ba a san mai gobe za ta haifar ba. Mun gode da irin taimakon ku gare mu, Allah ya saka da alkhairi. Kafin ta kalli Nasirin da ke jikinta ta ce, tashi mu bar musu gidansu Nasirin. Da ka kalli fuskar mama ka san tana cikin tsananin fushi. A gaggauce ta haɗa musu komai nasu a Ghana Must Go, suka sanya hijab, ta kama hannun 'yarta suka fito. Guda Lami ta rangaɗa ta ce, Allah ya raka taki gona, sai a tari wani sarkin. A tsiya ta bar mana gida. Girgiza kai kawai mama ta yi tana goge hawayenta ta ce, kaico rayuwa, Allah ka ba mu ikon cinye jarabawoyin nan. Sai da suka yi nisa da gidan sosai kafin su zauna su huta. Nasirin na shigewa jikin mama ta ce, ki kwantar da hankalinki mama. Allah yana tare da mu, ni farin ciki ma na yi da barin mu gidan. Don Allah kar ki damu kin ji mama na. Kin san ke kaɗai nake da shi. Tana kallon ta ta ce, dole na damu Nasirin, ina kike tunanin za mu je yanzu? Ba mu da wurin zuwa. Tana goge hawaye ta ce, mama mu koma Kazaure mana. Girgiza mata kai ta ce, ba za mu koma gida ba Nasirin. Ina son na yi nesa da su kamar yadda suka buƙatar, ba sa ƙaunar ganin mu. Na tozartar da su, na ɓata musu sunan zuri'a. Ina son rayuwarki ta inganta kamar kowace 'ya, amma kuma kash, ƙaddara ta rigayi fata. Ashe gaskiya kike faɗa min, da gaske Alhaji zai iya cewa yana son ki? Gaba ɗaya rayuwar ta zo mana a baibai. Sai Allah ya taimake su ƙaddara ta risko. Tana goge mata hawaye ta ce, ki yi haƙuri ki daina cewa haka mama. Don Allah ki manta komai, in dai ina ganin kukanki ni ma zan iya shiga wani hali. Gyaɗa mata kai ta ce, Allah ya muku albarka Nasirin. Tana murmushi ta ce, amin mamana. Sai da suka gama hutawa kafin su yi gaba. Tafiya suka dinga sha ba tare da sun san inda za su nufa ba. Nasirin duk ta gaji, har isha'i suna gararan ba. Yanzu babban tashin hankalinsu wajen kwana. Sun san yadda rayuwar nan take da rashin yarda, ba kowa ne zai tallafe su ya ba su masauki ba. Dakalin wani gida suka zauna suna sauke gajiya. Fiya wota da awarar da mama ta sai mata a hanya ta tsinta ta fara ci, kamar wacce bata taɓa cin abinci ba. Tana gama ci ta kwance cinyar mama, baccin gajiya ya kwashe ta. Kallonta mama ta dinga yi tana tuna rayuwa yadda ta yi da ita. Tabbas rashin uwa babban tashin hankali ne, don ta tabbatar da mahaifiyarta na raye da ba za ta shiga halin nan da take ciki ba. Haka mahaifinta. Addu'ar Allah ya kawo musu mafita kawai take. Kamar daga sama ta ji an dallo su da fitila. A tsorace ta firgita tana kallon 'yar dattijuwar da ta fito za ta kulle gida. Tana ɗan leƙowa waje ta ce, bayan Allah lafiya kuke zaune nan, dare ya kusa latsawa? Lura da matar kamar tana da mutunci ya sanya mama cewa, don Allah taimako muke nema da wajen kwana kafin gobe mu ƙara gaba, mu baƙi ne. To masu saurare.